أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa a masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau safiyar Asabar 16 ga watan Jumadal Ula shekara ta 1444, wadda kuma shine ya zo daidai da 10 ga watan 12 miladiya ta 2022. Karatun littafin Muwatta Malik, muna Kitabul Istizan. Zamu tashi kuma babi na biyar, babu ma ja'a fi amril kilabi. Babin da ya zo zai karantar da mu bayanan da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam game da harkar karnuka. Hadisi na fari, haddathani Malikun an Yazid bin Khusayfa أن سائب بن يزيد أخبره أنه سمع سفيان بن أبي زهير وهو رجل من أزد شنوءة. يزيد بن خصيفة yake cewa lalle Sa'ib bin Yazid ya bashi labari cewa ya ji Sufyan bin Abi Zuhair yana daga cikin mutanen Azad Shanu'a, wanda Azad Shanu'a tsatsan suna tikewa ne zuwa ga mutanen Saba, kamar yadda asalin Shanu'a suna ne, shine Shanu'a bin Yahus ibn Nabat bin Malik bin Zaid bin Kahlan bin Saba. Lokacin da dam din Saba ya fashe, da Allah ya ba mu labari a cikin surati Saba, da damin ya fashe sai suka baro wannan garin. Da suka baro wannan garin na Saba sun tarwatsu, wasu suka zo garin Madina. To shi sa ake mutanen da suka fito da wannan tsatsa ake ci musu Azar Shanu'a. To shine yake ba da labarin cewa wannan mutumin na daga cikin kabilan Azar Shanu'a, min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa yuhaddithu nasan ma'ahu inda babil masjidi. A lokacin yana ba mutane labari, yana zane a ƙofar masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yaqul, ya ce faqala, sai yake cewa samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce da kunni na ba labari aka bani ba, na ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa maniqtana kalban, dukkan mutumin da ya riki kare, dukkan mutumin da ya riki kare, la yughni anhu zar'an, wanda wannan karen da ya riƙa ba dan ya kiyaye masa gona ba ne, wala zar'an, sannan ba dan ya kiyaye masa dabbobinsa ba ne. Zar' kinaya ce ta almawashi. Mutum da ya riki kare ba dan ya kiyaye masa gonarsa, ya masa gadin gona ba, ba dan kuma ya kiyaye masa dabbobinsa ba. Alqadi Iyad yake cewa kiyaye da ake nufi a nan fa shine ya kiyaye su daga dukkan wasu dabbobi masu cutarwa da dare da yini, amma ba ana nufin wai kare ya kiyaye maka dabbobinka daga barawo ba. Da haka ba zai yi ka ba ka bar karanka da dabbobinka suna zama tare, idan barawo ya zo ya sace wanda daga cikin tumakanka ko awakanka ringa cewa to ya aka yi kuma na bar kare na, amma da haka barawo ya mai sata. Dama ba wai an ce kare zai kiyaye maka dabbobinka daga sata barawo ba ne, a'a, zai kiyaye maka dabbobinka ne daga wata dabba irinsa, wata karyar ko wata dabba mai haƙwara da fiƙoƙi wadda za ta iya cutar da dabbobin naka. To shi kare zai ba da kariya ma dabbobin naka daga irin dabba irinsa wadda za ta iya cutar da dabbobinka. Allah ya sa mun gane. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan mutumin da ya riki karen da ba wai kare domin ya masa gadin gona ba ko dan ya masa gadin dabbobi ba. A malamai sun yi ittifaki kan cewa karen da aka ba da dama a riƙe shi a nan shine karen da ba alkalbul aqur ba, kinan ba kare mai bala'i ba, ba kare ba mafadacin kare ba. Akwai karen da zaka samu mafadacin kare ne, to shi ma a wajen gadin dabbobi Da gadin gona ba a yadda ka riƙi kare mugun kare ko kuma kare mafaɗaci ba. Wannan yasa kuma malamai suka riƙi suke da bayanin cewa kare ɗahir ne, dan inda ba a ce kare karan kanshi, karen da aka ba da dama a riƙa dan gadin gona ko dan kiwo abin nan kiyaye dabbobi ba, inda a ce shi karan kansa dan ya taba jikinka ka taba jikinsa najasa ne, sai ka je ka wanke ko sai ka je ka yi wanka ko na abu ba, inda a ce har matsayin ya kai ga haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai ba da dama a riƙa ba. Saboda in aka ce duk lokacin da ka taba kare ko kare taba ka sai ka je ka yi wanka ko sai ka wanke wajen, to cikin haka akwai kuma wahala a gare ka. Da haka shi karan kansa gangan jiki shi wannan ka da aka baka dama ya ma gadin gona, ya ma gadin dabbobinka, shi karan kansa ba najasa ba ne gangan jikinsa, banda harshen sa. Amma harshen shi yana nan a babin idan ya lallage a kwanan ɗayan ku sai an wanke sau bakwai na farko a sa ƙasa ko na ƙarshe a sa ƙasa. Dan aka ce ko da yaushe taɓa jikinka sai ka wanke saboda najasa ta taɓa ka, a cikin wannan akwai wahalarwa ƙwarai da gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan mutumin da ya riki kare ba na kiwon a kare ba na gadin gona ba, ba na kiwon tumakai da awakai ba, naqasa min amalihi kulla yawmin qiratun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin ayyukansa kyawawa a kullum za a na cire gwargwadon qiradi guda. Wannan qiratin malamai suka ce wani gwargwadon abu ne wanda babu wanda ya san me ake nufi da qiradi, girman qiradi sai Allah. Saboda kalmar qiradi ta zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam tana cin karo da juna. Akwai riwaya da ke cikin Bukhari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kiwo ma mutanen garin Makka kafin a bashi annabta bisa alaƙa raridin, bisa ƴan kwabbai da ake bashi, alaƙa rarid bisa wasu ƴan kwabbai kaɗan da ake bashi. Kaga nan kalmar qirat ta zo amma tana nufin wani abu ne kaɗan, ba abu mai yawa ba. Sannan kalmar qirat ta ƙara zuwa a cikin Sahih Bukhari a Kitabul Janaiz, inda ya magana akan abin da ya shafi kai gawa da sallar gawa. Manzo Allah yake cewa dukkan mutumin da ya gawa sallah yana da qiradi guda, wanda ya raka ta makabarta yana da qiradi guda. Sabai suka ce ya manzo Allah, menene qiradi? Manzo Allah ya ce mithlal jabalain azimain. Manzo Allah ya ce kaman gwargwadon manya-manyan duwatsun nan guda biyu, shine dutsen Uhudu. To kaga in dai har a ruwayar can an ce qiradi sai aka lissafa shi da dutsen Uhudu, can kuma an ce qiradi sai aka ce wasu ƴan kwabbai kaɗan, kaga ai tazarar da ke tsakani yayi yawa. To yasa malamai suka ce a nan tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗa mana me girman ƙiraɗin ba, ba za ka ɗauki ƙiraɗin ka ɗaura shi da wancan ƙiraɗi na ƴan kwabbai ba, ko ba za ka ɗauki ƙiraɗin ka ɗaura shi da ƙiraɗin da ya zo a Kitabul Jana'iz ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi bayanin shi a wannan gai. Suka ce da haka wani gwargwadon girman lada ne za a dinga ɗauka a cikin ladanka, wadda Allah maɗaukin sarki ne kaɗai ya san girman ladan da zai ɗiba. Qala anta samita hadha min rasulillah? Sufyan Asa'ib sai ya ce Sufyan, kai ka ji wannan hadisin daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ji Asa'ib yake tambaye Sufyan, kai ka ji wannan hadisin da kunnanka daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa dukkan mutumin da ya riki kare ba karen gona ba, ba karen kiwo ba, za a dinga cire masa gwargwadon ƙiraɗi guda a cikin ladansa? Qala i wa rabbi hadha almasjid, ya ce eh wallahi ina rantsuwa da ubangijin wannan masallacin. Kenan ƙwarai da gaske ina rantsuwa da Allah. Anan cewa da i ƙwarai na ji shi daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wadatar da cewa ya ji daga bakin manzon Allah. Amma sai ya ce wa rabbi hadha almasjid, ina rantsuwa da ubangijin wannan masallacin. Sai ya ƙara kawo rantsuwa ta akidan dan ya ƙara ƙarfafa maganarsa cewa ƙwarai da gaske babu wani magana da wani ne babu wani magana na cewa wani ya bashi labari daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji wannan magana, har ma gashi ya rantse da Allah. A ruwayar Suleiman ibn Bilal yake cewa wa rabbi hadhal qibla hadhihi qibla, ya ce ƙwarai da gaske wallahi daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam na ji, ina rantsuwa da ubangijin alƙiblar da ake kalla ayi sallah. Wannan Ibn Abdul Barr a cikin Al-Istizkar yayi wani istinbat din wani fiqihu a nan da wannan hadisin yake cewa ya halatta sayar da karen da aikinsa shine gadin gona da gadin dabbobi.
Yace yanzu a nan ba shi karan kansa gundarin karen ake siyarwa ba, ana sai da amfanin karen ne ga wanda yake bukatun ya sayi karen. An fahimce ni? Kana da kare da yake ya ƙware a harkar gadin gona, kana da kare da ya ƙware a harkar kai dabbobi kiwo, su yi kiwo ya dawo da su gida, expert ne. To sai muka zo muka yi cinikin karen, ka sai da min 50,000. Yanzu ba karen na siya a hannunka ba, na siyar manfa'a na karen ne, amfanin karen na siya a hannunka. Saboda kaga tunda shari'a ku ta ba da dama a riƙi wayannan karnukan dan wayannan amfani guda biyun, da haka yanzu kana siyan karen ne dan amfanin da zai maka, ba wai shi karan kansa karen kake siya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana cinikayyar kare. Hadisi na gaba, wa hadathani Malik an-Nafi' an Abdullah ibn Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Abdullahi Ibn Umar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man iktana kalban illa kalban dariyan, manzala ya ce dukkan mutumin da ya riki wani kare, in dai ba karen da aka san shi da ƙwarewa wajen harkar farauta ba, darin shine da sait, in dai ba karen da aka san shi ƙwararre ne, an san shi ya ƙware a harkar farauta ba, au kalba mashiyatin, ko kuma karen da ya ƙware wajen kai dabbobi kiwo, su yi kiwo a daji ya da su gida ba, mazala ce in dai ba dan wannan ababai guda biyu mutum ya siya kare ba, in dai ba dan wannan abun ababai guda mutum ya riki kare ba, afwan, ya riki kare ba, na qasa min amalihi kulla yawmin qiratani. Mazala ce a kowane rana Allah madaukin sarki na ciran ƙiraɗai guda biyu a cikin ladansa. To wacce ruwaya da makaranta a baya tace qirati, wani ruwaya tace qiradi guda biyu. To sai malamai suka ce wannan ya zami mu haɗa wacce riwayar ta ƙiraɗi guda da ƙiraɗi guda biyu wajen tabbatar da wannan maganar na me ake nufi da ƙiraɗi ɗaya a can da ƙiraɗi guda biyu a nan, malamai suka fassara guda biyar. Magana ta farko, su malamai suka ce a farko Annabi sallallahu alaihi wasallam, rawin ya ji manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ƙiraɗi guda ne a karan farko. Mazala ƙiraɗi ɗaya ce, shine ruwayar baya. Daga baya Allah madaukin sarki ya ƙara Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi, aka gaya masa ƙiraɗin ma ba guda ɗaya ba ne, ƙiraɗin ma guda biyu ne. Sai rawun ya ji ƙiraɗi guda, ya ƙara jin ƙiraɗi guda biyu. Kina a karan farko kama akwai ɗan sassauci sassauci ma a cikin ƙwakaran cewa ƙiraɗi guda ɗaya za a cire maka. Daga baya shari'a ta ƙara tsanantawa akan cewa ba ma ƙiraɗi guda ɗaya ba ne, ƙiraɗi guda biyu za a cire maka a dukkan yini akan a cikin ayyukan da kake tsakaninka da Ubangiji na sallarka, azuminka, zakkarka, azkarinka da karatun Qur'aninka, kullum za a dinga ce maka ƙiraɗi guda biyu. Magana ta biyu, wasu malamai suka ce abin da ake nufi shine wadda suka riki kare ba dan wayannan ababai guda biyu da muka ambata ba ko guda uku, wadda suka riki kare a cikin Madinar Manzo sallallahu alaihi wasallam, cikin ƙwaryar garin Madina, to su wannan saboda daraja da kima da martaba da Allah ya wa garin Madina, su za ana ce musu kiraɗi guda biyu ne. Wanda kuma ya riƙa a wani garin da ba Madina ba, kiraɗi guda. Mun fahimci wannan abin? Saboda gwargwadon darajar waje, gwargwadon idan ka je kai laifi, laifinka na karuwa. Allah madaukin sarki da yake magana akan garin Makka sai ya ce wa man yuridu fihi bil hadin bi zulmin nuziqu min azabin alim. Allah madaukin sarki ya ce duk wanda yana Najeriya ma ko yana Kamaru ko Chad ko Niger ko ina kake a duniya, kawai a zuciyarka kai niyyar cewa barin je garin Makka na yi sabon Allah. Allah ya ce niyyarka na cewa bari ka je ka yi ba kama je ka yi ba, Allah ya ce sai na ɗanɗana ma azaba na niyyarka ma a garin ku kafin ka je ka ɗin. Kaga darajar gari tana sa laifi a garin ya ƙara girma. Shi yasa sai na Umar tun da ya hijira ya bar garin Makka, daga ya gama aikin hajji sai yake fita. Aka ce ya Umar, me yasa ba za ka ɗan zauna ba? Ya ce la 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 la, manzon Allah ya ce laifi a garin Makka ba kamar laifi a wani garin da ba garin Makka ba ne. Da haka ni ba zan zauna tsautsayi ya sa in zo in saba wa Allah ba, narko ya hau kaina mai girma ba da ni ba. Yana gama ibada sanakin hajji kawai sai bar garin Makka. Kaga kenan gari na iya sa darajar gari na iya sa zunubi da zaka yi a wannan gari ya ƙara girma. A sannan wasu malamai suka ce a'a, ba ma kes ɗin ba yana kan birnin manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma sauran garuruwa ba ne. Kes ɗin yana kan mutanen birane da mutanen ƙauyuka ne.
Mutanen birni da suke cikin almudun, suke cikin biranai, sun ka kula ababen da aka lissafa aka ba da dama a riƙe kare don shi, to su za ka samu riƙe karensu don wannan ba abu ne mai tsanani ba. Yanzu ka ga a mutanen birni, in ba yanzu da ababai suka cushe wa mutane ba, ai da za ka samun mutane a birni mutum 20, 30, 50, 100 ka tara su, ba wanda yake zuwa gona. Haka ne ba? To mutanen birni kenan su a babin su riƙi kare don noma ba abu ne da zama musu dole ba. Su riƙi kare don farauta, mutanen birni ba su ma bi zuwa farautar ba. Su riƙi kare don kiwo, ba su ma fi yin kiwon ba. To wasu malamai suka ce mutanen birni da riƙe kare ba abu ne mai tsanani a wajen su ba, sun riƙe kare to shine ake cire musu ƙira'i guda biyu. Amma mutumin ƙauye saboda shi yana da waɗannan ababen da shari'a ta ba da dama, to ana ba shi dama shi wala Allah zai iya buƙatuwa zuwa karen in ya buƙaci noma ko kiwon ko wani abin da zaka ci za a ci mishi ƙira'i guda ɗaya, saboda Allah buƙatar hakan ta iya taso mishi a gaba. Da haka mutanen birni ake cire ƙira'i biyu, mutanen ƙauye ake cire musu ƙira'i guda. Magana ta biyar, wasu malamai suka ce abin da ake nufi a nan shine ya danganta daga wani irin kare ne tukunna ka riƙe kai ɗin. Ya danganta wani irin kare ka riƙe. Wanda ya riƙe karen da shari'a ta bashi dama ya riƙa, kenan karen da ba shi ɗanin kare ba, ba baƙin kare ba, ba mahaukacin kare ba, amma ba dan wa'annan ababen guda uku ba, to za a na cire mishi ƙiraɗi guda ɗaya. Wanda kuma ya riƙi kare ba dan wa'annan ababai guda uku ba, kuma da tashi riƙan karen ma sai ya riƙe baƙin kare mai ɗigo biyu a zagayen idansa, ko mai ɗigo guda biyu, ko kuma ya riƙi kare mahaukacin kare, to shi yanzu bayan ma kes ɗin riƙe kare ba dan wa'annan ababen da shari'a ta ba da dama guda uku ba, ya ƙara riƙan wani kare wanda kuma shari'a ta ce kar a riƙe shi, to shi za a ce mishi ƙiraɗi guda biyu. Ko fahimce ni? Ƙiraɗi guda na babu da zai riƙe kare, ba noma yake ba, ba kiwo yake ba, an gano sannan? Kin ba wa'annan ababen yake da shari'a ta ba da dama a riƙe kare ba, ba yi yake ba, shi wannan karan kansa laifi ne, akan wannan za a ce mishi ƙiraɗi guda ɗaya. Mun ji ɗaya? Ya zo kuma ya ƙara riƙan baƙin kare ko mahaukacin kare, to yanzu wannan laifi na biyun zai ƙara sa ƙara ce mishi ƙiraɗi guda ɗaya. Kaga ga ɗaya a can ga ɗaya nan, haɗa ƙiraɗi nawa? Biyu kenan. To shi wannan ruwayar. To matsala ta gaba, malamai suka ce me yasa, me sababin da yasa za a dinga cirewa mutum, me sababin da yasa za a dinga cirewa mutum ƙira ɗaya a cikin ibadarsa, me sababin da ya jawo haka? Shi ma nan malamai su magana guda biyar. Sababin da ya ja haka, magana farko malamai suka ce saboda mala'ikun rahama ba sa shiga gidansa. Wannan maganar sai yasa wasu malamai suke cewa in dai mala'ikun rahama ba sa shiga gidanka, malaman da suke da wannan fahimtar sai suka ce to ba a cikin ladanka na aikinka na sallarka azuminka za a dinga ciran iraɗan ba. Kenan akwai mala'ikun da Allah maɗaukin sarki ajiye su suna yawo da daddare kawai suna rabawa bayin Allah lada ne hakan nan kyauta. A ladan da suke bayarwa sukan ba wani ƙiraɗi ɗaya, wani ƙiraɗi biyu, wani uku, wani kaza, gwargwadon bautarka ga Allah da kuma biyarka ga Allah. Idan har mala'ikun nan kai saboda ka ajiye kare a gidanka, mala'ikun sai ba za su shiga gidanka ba saboda akwai wannan karen, da haka ba za su baka wannan ladan ba. A lokacin da sun bani, sun ba wa kowa a cikin mun nan, kai mai kare sai suka hana ka, kaga kai kenan kaman an cire maka ladan ƙiraɗi ɗaya ko ƙiraɗi biyu saboda ai ba a baka ba. Tunda ko ba a baka ba, ai kaman an cire maka ne. Inda ba dan kana da karen ba da ko za a baka. An gane karatun kuwa? Inda ba dan karen ba da za a baka. Da haka zuwan kare yasa ba a baka ba, ai kaman an cire maka ƙiraɗi guda ne. Misali yanzu 6:30 da muka fara karatun nan, sai aka ce duk wanda muka fara karatu yana nan za a bashi 10,000 10,000, sai aka raba 10,000 10,000 a nan. An fahimce ni? Kowa ya samu 10,000 10,000. Yanzu kamar wani Malam Ibrahim yanzu da yake shigowa bakwai sauran nan, to sai shi bai samu 10,000 ba. In ga kula, mu kama an ba mu 10,000 10,000, shi kaman yayi asarar 10,000 kenan, kama an cire 10,000 a kuɗin da ya kamata a ci ya mallaka yau. Inda a ce 10,000 ne a aljihunsa ya zo 6:30, yanzu da nawa ne a aljihunsa shi ma? 20,000. To kaga yanzu kasantuwar bai zo a 6:30 ba, sai bai samu wannan 10,000 ba, to kamar an cire 10,000 a kuɗin da zai samu a yau kenan. To wannan shine fassarar sababin da malaman farko suka faɗa. Wasu suka ce Abin da yasa za a cire masa ƙiraɗai, ƙiraɗi ɗaya ko ƙiraɗi biyu, saboda karen shi yana cutar da musulmai masu wucewa. Dukkan mutumin da ya zo wucewa sai ka yi masa ɗin nan, za ka samu zuciyar mutum za ta tsinke. To kaga tsinkawa musulmi zuciya da kake da karanka ke yi, da cutar da musulmi da karanka ke yi, yasa Allah sarki zai dinga saka musu da cire ƙiraɗi guda ko ƙiraɗi biyu a cikin ayyukanka, saboda karanka na cutar da masu wucewa ta ƙofar gidanka. Wasu kuma suka ce saboda a'a, magana ta uku, saboda karnukan ai shedanu ne, wasu sassan karnukan shedanu ne. Da haka tunda ka riƙe shedan, kana bawa shedan tuwo, kana bawa shedan ruwa, kana siya wa shedan madara, kana siya wa shedan nama, to ya kamata a dinga cire ƙiraɗi guda kaman kana haɓaka rayuwar shedanu ne. Wasu sassan su shedanu ne, kamar musamman ma baƙaƙi da ke cikin su da kuma mahaukacin kare. Wasu malamai na huɗu suka ce a'a, dalilin da yasa za dinga ce maka ƙiraɗi ɗaya ko ƙiraɗi biyu, saboda manzon Allah ya ce kar ka riƙe kare in ba dan waɗannan buƙatun ba. Tunda kuma manzon Allah ya hana ka, kaje kai kunnan uwar shegu kace sai ka yi, saba wa umarnin manzon Allah ya sa Ubangiji yake punishing ɗinka da ce ma ƙiraɗi ɗaya ko ƙiraɗi biyu. An ji wannan? Magana ta biyar suka ce saboda kare na yin lallage ne a cikin kwanan abincinka. Akwai lokacin da zaka gani, akwai lokacin da ba za ka gani ba. A lokacin kwa da baka gani ba, zai yiwu ka ɗauki kwanan da kare lallage da bakinsa a cikin kwanan naka, sai ka je ka yi wani abu na ibada da wannan kwanan, sai zanto ibadar ka ba a karɓa ba. Kare ya zo ya lallage a akwashinka, sai ka zo ka ɗauka ka zuba ruwan alwala, kaga yanzu ya ɓata wannan akwashin naka da najisa. Ka zo ka ɗauka ka yi alwala da kwanan, kinan ka yi alwala da ruwa mai najisa, sallah azhar ɗinka ba a karɓa ba. Muƙaddara kuma alwalarka bata karye ba da ita kai la'asar, ka sake zuwa ka ɗauki wannan gwangwanin naka ko wannan akwashin naka wanda shi kuma dama kake alwala, ka sake yin alwala magariba, ka sake alwala isha, ka yi alwala da akwashi mai najasa, kaga dai yake da ba karɓa azhar ɗinka a ranan ba, da la'asar ɗinka, da magariba da isha. Wannan ladan salolin da ake cirewa shine sababin da yasa ake cire maka adadin abin da ya kai kiradi guda kuwa. Abdul, me matsalar ka? Kana fahimta na? Allah ya sa mun gane. Za ka yi lissafa mun ababai guda biyar na farko da yasa aka ce wani lokacin kiradi guda, wani lokaci kiradi biyu, da sababi na abin da yasa ake cire kiradan. Za ka lissafa abu guda 10? Ka gani ba tunanin wani abu kake daban. Waye zai lissafa min biyar na fari? Biyar na fari na inda ake cewa wasu sun ce kirari ɗaya, wasu sun ce kirari a. To ya kake kallon masani? Waye zai iya gwadawa? Abin da yasa ake cire kirari ɗaya, malamai suka ce kirari ɗaya ko kirari biyu. Me kawo ban gani malamai suka guda biyar ga kirari ɗaya ko kirari guda biyu? A'a, ba su kira.
Ka ce a gwada ba?
Amma ai da zaka ba mu kunya ai.
A'a, ba na zo nema ne.
To amma a ce duk ɗan wannan nawa sun kasa.
A'a, suna kai mana.
Sai da gemu shi babu baki.
A'a, sun ce mai su ba ni dama don
To bismillah, biyar na fari.
Ka ce min a kokarta ne.
Eh, to a kokarta bani biyar na fari to.
Lokacin da aka yi maganan ɗaya,
Eh.
idan aka ji kamar an sassauta ne. Lokacin da aka ce a yi guda biyu, to mutane masu riƙe karen an sa su don kar su riƙe kare.
Eh. Eh, an tsananta.
Haka abin nan ɗinsu.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa. Na samu guda biyu kenan.
A ka samu guda ɗaya ne.
To ba na yi muku shimfiɗi ba.
Eh, sosai, wani sai kawo hudun ba. Yayi ƙoƙari yayi. Akwai ruwayar da take Ibn Abdul Barr ya kawo littafin Salis Iskar daga Hisham ibn Urwa. An tambaye shi game da wanda ya riki kare a gidansa, shin mutum ya iya rakar kare? Shi zai riki karen ba dan ya kai shi gona ba, ba dan ya yi farauta da shi ba, ba dan ya kai masa dabbobi kiwo ba. Aka tambaye Hisham ibn Urwa cewa zai iya mutum ya riƙa a gidansa, ya ce eh, ina yawan mutum ya riƙa a gidansa idan ya zanto gidan nashi yana
D'autre part, l'UNICEF appelle à des actions conjointes et durables parce que les régions
idan ya zanto gidan nashi yana daji daji ko yana Bayan gari ta inda gidan bayi da tsaro, bayi da wani abin da zai ba wa gidan kulawa. Wannan kuma shine ikhtiyar Musal Usaimin, cewa dukkan gidan da yake daji yana da buƙatar tsaro, musamman ma gidan babu mutane a ciki, idan aka sa karen ana ga zai ba da tsaro. Usaimin yake cewa babu laifi idan an riƙi kare dan ya ba wa gidan kariya. Aka ce aka ne aka bar kare ma ya ba wa dabbobi kariya, aka bar kare ya ba wa gona kariya, ballantana gida. Ko kuma ya zo ta gida yana bayan gari wadda barayi sun matsa wa gida amma karen na iya koran su. Usaimin ya ba da fatawa cewa to aka ba da halaccin kare ya ba wa gona ma kariya, ya ba wa dabbobi kariya, ballantana kuma gidan da akwai mutane inda akwai buƙatar haka din, musamman yana bayan gari. Usaimin na ganin cewa babu komai a cikin littafin Safi'ul Ibadat. A sannan malamai suka ce ayyukan ƙira ɗin da za a cire, yaushe ne za a cire wannan ƙiraɗan? Nan malamai sun yi maganganu guda biyu. Suka ce wasu suka ce za a cikin aikinka na yini za a cire ƙiraɗi guda, a cikin aikinka na dare za a cire ƙiraɗi guda. Kenan tsakanin ayyukan da kai daga fitowar rana zuwa faɗuwarta, Allah sarki zai calculating ƙiraɗi guda ya cire. Daga faɗuwar rana zuwa asbahi za a cire ƙiraɗi guda a cikin ayyukanka. Wasu suka ce a cikin farillanka za a cire ƙiraɗi guda na wannan yinin, a cikin nafifinka a ƙara cire ƙiraɗi guda. Yanzu kaga wanda bai da nafila kuma an biyo shi ma bashin yayi ma nafilan, sannan automatic a zo a ƙara cirewa. Allah ya sa mun gane, Allah ka tsare mu. Wani hadisin malamai suka ce Ibn Abdul Barr yake cewa akwai halaccin kai akwai halaccin riƙan kare don wayannan buƙatu guda uku, ya halatta. Kenan suka ce duk wanda ya riƙi kare domin wayannan buƙatu guda uku, ya aika ya riƙi kare a inda shari'a ta bashi dama, kenan shi halal. Kenan idan mutum kuma ya riƙi kare ba don wayannan ababai guda ukun ba, Ibn Abdul Barr a fahimta sai ya ce abin da ya aikata makruhi ne. Inda abin da ya aikata haramun ne da za a ce kwata-kwata kar ya riƙi karen ne. Amma sai aka ce in ya riƙi karen za a cire ƙiraɗai guda biyu ko za a cire ƙiraɗi guda. To suka ce kenan riƙon karen makruhi ne ba haram ba. Dan haram ne shari'a ba za ma ta baka ma daman ka riƙe, ballantana kai asarar lada. An fahimce ni kuwa? To amma kuma wasu malamai sun saba Ibn Abdul Barr cewa ba su yarda da cewa maganar karhanci ba ce, sun tafi akan cewa haramci ne. Duk abin da za a ce za a yi maka ciran lada a kansa, ai haramun ne. Ai yanzu ababen da kake aikatawa da Allah madaukin sarki ya haramta maka, idan aka baka zunubi ka auna. Annawawi a cikin Al-Minhaj, sharhin da Sahih Muslim, yake cewa duk aikin da kai aka baka zunubi a kansa, to kamar an rage ladanka ne. Duk aikin da kai kuma aka baka lada, to kamar an cire maka zunubi ne, ko da ba a cire maka zunubi ma lasan ba gane ba ko. Misali, idan ina da lada na 5,000, ina da zunubi na 4,500, kaga yin tsakanin zunubi na da lada na akwai tazarar 500. A lokacin da na yi zunubi sai aka ƙara min zunubi 500 akan zunubaina, kaga yin zunubaina su ma sun koma 5,000, game da lada na yana 5,000. Idan za ka duba a fakaice, the other way round, kaman fa zunubi na in 500 ya ƙaru, to kaman fa lada na 500 ya ragu ne. Ko da kana ganin ladan 500 ɗin na nan a 5,000 ɗin, taso wanda zunubi na ya kai 5,000 yanzu, to kamar na rage lada na 500 ne, wadda da a ce ban ƙara wancan 500 ɗin ba, zan ke kallon 5,000 ne a 5,000. Amma tashin 500 ɗin nan na zunubai na da zunubi na zai kai 5,000, lada na 5,000, kamar ka ce na rage wa kaina lada 500 ne da tashin zunubi 500. An fahimce ni kuwa? To shi yasa suke ganin cewa riƙon karan kaɗai a gidanka, ko da shari'a bata ce kar ka riƙe ɗin ba, wannan ke nuna haramcin haka mai da ababun zunubi. Wannan abin muka fahimce shi yanzu. A sannan maganar wanke, matsala ta gaba, maganar wanke kwano guda bakwai so bakwai idan kare ya yi lallage cikinsa, shi kaɗai malamai suka ce yana nuna maka Haramci ba karhanci riƙe kare ba. Dan ku kalli wannan magana, Ibn Rushd yake cewa in dai najasa sunanta najasa a duk addinin musulunci, babu najasar da take da ƙololuwar najasa sama da fitsari, bayan gari, maziyi, jinin al'ada, jinin haihuwa. Haka ne? Akwai wanda a cikin su wa'annan guda biyar ɗin aka ce idan ya taɓa tufafinka ka wanke su bakwai? Bayan an ce ka wanke su bakwai, a ce har sai ka sa ƙasa a na farko ko ka sa ƙasa a na ƙarshe. Akwai wanda a wa'annan aka gaya maka haka? Yace idan a wa'annan ba a ce ka wanke su bakwai ba, ainin najasa kawai gurbin najasa ake so ka kawar. To me ya faru a kare aka ce a kwanan da ya lallai sai ka wanke su bakwai? Yace wannan yake nuna kenan bakin karan najasa ne. In dai ku har najasantuwar bakinsa ta kai ga haka, ta kai ga haka, to riƙe kare haramun ne ba makruhi ba, in dai ba da waɗannan dalilan guda uku da muka lissafa ba. Shine abin da sauran malamai suka kalubalanci Ibn Abdul Barr. Akwai magana da aka samu daga Al-Mansur, ya tambayi Umar ibn Ubayd, wai me kake fahimta a sababin da yasa shari'a ta ce kar a riƙe kare? Yace kare na da wasu illoli manya-manya guda biyu, manya-manya. Illa ta farko shine duk lokacin da kai baƙo gida, kare na tsoratar da baƙonka. Wow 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 wow, zai matsa wa baƙonka. Gashi bawan Allah ya taso ta kanas ta Kano, tun daga Kano ya zo maka har Maiduguri, kuma kare ya tayar mai hankali ya hana shiga gida. Akwai gidan da kuma karen zai ta haushi, mutanen suna ci basu ma san karen na haushin ba. Baƙon zai gaji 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 har ya Allah sarki bawan Allah ya koma ƙofa ya zo na ko ya hakura ya koma. An gane? Abu na biyu shine duk mutumin da ya zo zai yi tambaya ya bata, yau zai yi tambaya, ko kuma mai roƙo almajiri ya zo yana so ya roƙo, karen zai dinga firgita shi. To wannan dalilin yasa ce kaga ai riƙe kare zai iya zama wani abu haramun, saboda baƙon da ya kamata karɓe shi hannu biyu, karenka ya firgita shi. Akwai wanda in baƙo ya zo gida za a shigar da shi gida fa, sai mutanen gidan sun taru su sa ka a gaba kai baƙon, sannan za su baka kariya daga karen. An je ƙofar falo sai an kulle, a hakan ma zai tsaya ya taushi ya taushi, a kama abinci ka kasa ci, saboda wannan bawan Allah ya matsa maka. Bawan Allah ne ya matsa maka. To sai ga fitsari zaka fita sai an raka ka, bayan gari zaka fita sai an raka ka, duk abin da zaka yi mutane suna sana, saboda akwai wani bawan Allah a waje ya riƙe ma wuta.
Amma ina irin karnukan da ana train nasu ba a barin su ba su fita, suna ɓoye.
Eh.
Idan aka yi baƙo a gidan, rigansa na cikin ake cirewa a kai a sa musu a hanci. In suka ji wannan warin jikin mutumin, to ba za su sake masa haushi ba, ya zama kamar ɗan gida.
To amma shi karen yanzu an riƙe shi ne dan farauta ko dan kiwo ko dan amfanin gona?
Don gadon gida.
Dan gadin gida ne.
Gari gidan a ina yake? A cikin gari ko a bayan gari wadda akwai yiwuwar cewa yana zai za a cutu ko ba za a cutu ba? A ina gidan yake?
A cikin gari.
To wannan kuma haramcin ya dawo. Inda ka ce a bayan gari buƙatar da muka ambata ɗazu da Usaimin ya faɗa tana nan, sai mu ce to wannan yana iya zama babu laifi dan wannan larurar.
Cikin gari amma sabuwar anguwa.
Yau to shine muka ce in yanzu anguwar akwai threat, akwai tsoron barayi sun dan matsa mutane, ko ana tsallake tsallake, ko kuma akwai rashin nutsuwa, ko ka sa shi dan ya sanar da kai idan wani abu yana faruwa a ta waje, anguwar sabuwa ce babu aminci, Usaimin ya ce babu laifin an bashi dama ma ya kare dabbobi, ya kare wannan, ballantana kuma mutane, ai shefu cancanta.
Yanzu a maganan bayan da aka yi kenan, a irin wannan anguwar ba za ka cire shi ya zo waje ba kenan.
Eh, yanzu nan anguwar ba za ka riƙe kare ba. Ai nan babu wani threat, babu.
A can ɗin ma kenan.
Eh. Na'am?
A maganar da muka yi a baya cewa ko da mutum ya zo wucewa ta kan layi yana
Eh. Eh. Yauwa, ba za a bar shi a waje ba nan ma kuma. A cikin gida za a dinga barin shi ƙwarai da gaske. Barakallahu fik. A ta cikin gida za a bar shi wanda zai dinga alamin cewa akwai abu da yake faruwa. Ba za a bar shi a waje ya dinga tsoratar da masu wucewa, ya dinga tsoratar da baki, ya dinga tsoratar da masu tambaya ba. Ba za a bar shi a waje ba. A wannan hadisin yana karantar da mu ana so mutum ya yawaita ayyukan alkhairai. Ko da ku ba za a ɗaukan maka ƙiraɗi ba, ka yawaita ayyukan alkhairai saboda wata ran tsautsayi zai iya sa mewa wata lokaci a kwashi aikinka. Ka yawaita ayyukan alkhairai. Sannan kuma ana so duk abin da zai dinga ja maka a taɓa maka ladanka ka kauce masa. Saboda lada ƙwaya ɗaya zai iya zantowa sanadiyar da zaka samu shiga aljanna da shi. Manzo Allah ya ba mu labarin wasu abokanai guda biyu. Manzo Allah ya ce ɗayan ayyukansa munana sun fi yawa, dama wuta zai tafi. To sai ɗaya abokin shi kuma yana buƙatar lada ƙwaya ɗaya ne.
Allah madaukin sarki zai ce masa ya je ya nemo lada ƙwaya ɗaya, a cika ce masa ya zanto da ladansa da zunubin sun zama sun yi daidai. Kamar muƙaddara yana da lada 49, yana da zunubi 50, sai Allah ya ce ya nemo lada ƙwaya ɗaya, ya zanto da zunubinsa da ladansa sun yi kunnen doki. To zai tafi ya samu babansa, babansa ya ce a'a ba zan bayar ba, mamar shi ce ba za ta bayar ba, kowa dangin shi, abokin nan nashi aminin sa a duniya zai gina ta kai kawo filin kiyama yayi zufa. Sai ya ce bawan alwani ni me yasa me ya faru tun da kana ta zirga zirga ne? Sai ya ce wallahi Allah madaukin sarki ne ya ce in nemo lada ƙwaya ɗaya a sa min akan ayyuka na na ƙwarai in tafi aljanna. Na roki wani ya hana, na roki babana mata duk sun hana ni. Sai ce ni da ma wuta zan tafi, munana na sirrin jaye kyawawa na a cikin lada na ɗauki guda ɗaya ka cika dan kai ka tafi aljanna din. Manzo Allah ya ce Allah madaukin sarki zai musu dariya ya ce dukkan su tafi aljanna su biyun, ya ma wannan na biyun afuwa albarkacin taimakon na farko da yayi. To kaga kenan duk abin da zai taba maka ladanka kai taka tsantsan da shi, dan me yawa wannan ladan da za a taba mai yiwa shine source ɗinka na tafiya aljanna ka barar kuma. Allah madaukin sarki ya kiyashe mu. Shari'a tana da wata ka'ida na rinjayar da maslaha rajiha akan abin da ko da a cikin sau da Allah akwai ɗan cutarwa. Dukkan mun yarda cewa cikin riƙon kare akwai abu na cutarwa na lallage da zai na yi a kwananka, an gane ai, zai na yin lallage a kwananka, zai na yin kaza, zai na yin kaza. Amma duk da haka shari'a saboda ta ba mu sauƙi, ta ba mu rangwame a babin kiwon mu da babin gadin gonan mu da babin a farauta, shari'a sai ta duba wannan maslahar sai ta mana afuwa ta ce to mu riƙi kare dan wa'annan ababan. In ba da karnukan ba a wannan wajen kuma za a wahala, duk da shari'a ba ta son karan, ba ta son karan, amma sai ta mana afuwa a wannan ɓangaren saboda masalih namu. To wannan ana so ka dube shi a dukkan rayuwarka. Idan ka kalli abu yana da cutarwa, to kuma sai ka da ɓangaren maslaharsa. Akwai inda yake da dan maslaha, eh, in dai cutar maslaha tana da rinjaye a wannan ɓangaren, to ka ba da halacci a wannan ɓangaren akan ka haramtar gaba. Isa kake ganin wani lokaci wata fatawar wani gari, wata ƙasa, sai ce abu kaza haram, ku a ƙasar kuma aka ce wannan abin haram, za a sha wahala. An fahimce ni kuwa? A wata ƙasa ga sun ce abu kaza haram, amma ku ƙasar ku malaman ku sai su ce halal. Sai ka ce malaman Saudiya sun ce haram, ya malaman Najeriya su ce halal? Eh, ai zuruf ummu da Saudiya da bambanci, gatan mu da Saudiya da bambanci, wala Allah yalwar mu Saudiya da bambanci. Ka gane ai? To mu a nan saboda idan aka hana haka din misali za a sha wala su, to a nan an ba da halaccin haka, ashe kuma sai a ce an haramta. Kowane waje suna la'akari da yanayin zuruf ɗinsu da kuma yanayin yadda suke rayuwa ne. Hadisi na ƙarshe, haddathani Malik annafi an Abdullah bin Umar anna Rasulullahi amara bi qatl kilabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni a kashe karnuka. A ruwayar Abdullahi dan Umar, manzo Allah ya ce illa kalba saidin aw mashiya, banda karnukan da ake tafiya da su farauta da kuma karnukan da ake tura su kiwo da dabbobi, su banda su, amma duk sauran karnuka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da dama a kashe su. A karan farko wannan shi ita ce doka da ta fito daga bakin Annabi.